Ruwan mama shi ya kasu kashi-kashi, amma za mu kasa shi kashi huɗu. Kashi na fari shi ne colostrum, shi ne wannan ruwan mama da kike producing, wannan yellow kaɗan-kaɗan, wannan shi ne ake ce mishi colostrum, and yawanci ana samun shi ne a kwana 7 na fari ko makamancin haka. Sai transition milk. Transition milk shi ne ruwan mama da yake zuwa bayan colostrum, and shi yawanci yana zuwa daga kwana 7 zuwa kwana 14 ne. Sai kuma matured milk. Matured milk shi ne asalin ruwan mama da yaro yake buƙata yake sha. A shi wannan mature breast milk ɗin ya rabu zuwa gida biyu, shi ne muna da foremilk da kuma hindmilk. Nan wajen yana da matuƙar muhimmanci. Foremilk yana nufin ruwan mama ne da yake kwance da ruwa da dai sauransu, shi yasa likita suke cewa kar a ba da ruwa ma jariri, saboda wannan ruwan mama yana ɗauke da ruwa da yawa wanda yaro zai sha ya ƙoshi. Sai kuma na biyu da yake zuwa shi ne ana ce mishi abin nan hindmilk, shi kuma yana kwance da very thick ne, kuma yana ɗauke da su kitse, su proteins da dai sauransu, shi ne yake ba yaro ƙarfin gwiwa da kuma ya ƙosar da shi yadda ya kamata. Sai kuma na ƙarshe shi ne involutional milk. Involution yana nufin cewa wannan ruwan mama da mace take producing idan ta kusa yaye, irin shayarwa ya yi shayarwa, irin lokacin kin fara yaye, ruwan mama ya fara raguwa raguwa raguwan nan, wannan shi ne ana ce mishi involutional milk. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi following ɗina, ku yi liking, sannan ku yi share.